العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 28 ga watan biyu, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To dai ina jin muna cikin dai sharhin Kafiyatu Shafiya. Baiti ne na 971. Ai abin ya tsorata ni ne. Na kalla, na kalla a watan, sai na sa watan ɗaya. Sai na rufe ido na ce watan biyu. Na ji shiru. To sai wata zuciya ta fara ce min, to kada ka ɗauki wannan namban ko wata namba ce. Na dubo gaba, na duba ciki, kai. Kai dai in rufe ido. Ta eh? Eh, ai ba wannan na raba littattafan. Na raba waɗannan magariba ne. Ka san akwai abu. Ta mai littafi ɗaya ba shi ne da safe, shi ne da rana. In an yi ruwa shi ne, in ana zafi shi ne. Yanda littafin zafi daban, na sanyi daban. Ka ajiye shi ko ina ta faɗi sha. To baiti dai 971. Wace bal kullu fardin fa huwa masbuqun bi fard lahu abadan bila husbani. Bari wancan maganan rashin tasalsuli, kullu fardin, duk wani ɗaya, duk wani guda, fa huwa masbuqun bi fardin, an riga shi da wani. Duk wanda ka gani an riga shi da wani qablahu. Wannan abadan kuma zai tafi gaba bila husbani, ba iyaka. Nau'in halitta baya da farko, baya da ƙarshe nau'i. Amma kowane guda ina da farko, saboda nau'in aikin Allah baya da farko, baya da ƙarshe, ba wanda ya san shi. Kama sallama kawai ka haƙura. Amma ka ce ga farkon halitta, da ga yadda yake, ga yadda yake, daga baya ya koma kaza, ce shi shigi ne, shi bai faɗi ba. Duk abin da ya kawo zaka ga akwai wani kafin sa. Saboda haka nan kullu fardi fa huwa masbuqun bi fardi. Ka riƙe wannan qablahu kuma abadan, haka nan wannan zai tafi abadan bila husbani. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalilan. Ya za ka ce ka san komai na Allah? Ka dai wanda aka san dai abin da za ka sani. Karan kanka ma baka gama sanin karan kanka ba. Yau in an ce kana da kaza, sai baka da lafiya tukuna, wannan abincin wake ya ja maka. Da za ka daina cin waken kuma sai ka warke. Shi a ya aka yi haka.
Ya aka yi tuntuni ban san da shi ba. Su ma canke-canke ne, a canka, a canka, a yi wane ne, wata ran sai a dace, wata rana kai ta sha, kai ta sha, in ba ka gano ba ka tarkata, ran da ka gane ka wurgar. Ana nan ana ta yi, wata ran sai ka tsinci maganinka. Ba wanda duk ake siffata maka ba, kuma ka warke. Fa khalqu samawati masbuqun bi khalqin akhar. Halitta sammai an rigaye shi da wani halittan daban. Wanne ne ya riga? Ma na'lamu. Wal khalqul akhar masbuqun bi khalqin akhara. Shi ma wancan halittan an riga shi da wani halittar. Kaga nau'i kenan. Ila ma la nihayata lahu. Zuwa abin da baya da farko da gare shi. Wa kana arshullahi alal ma. Arshin Allah Tabaraka wa ta'ala na bisa ruwa. Wanne ruwan ne? Wancan ruwan na sama ne? Wancan ruwan na ina ne? Allahu alam. A dai kwai wani ruwan an wuce sammai, an wuce al'arshi, akwai wani ruwa za a tafiyan shekara 500 kafin a tsallake shi. Kafin a haura sama, samansa a ƙullacen an yi tafiyan shekara 500 ba tsallaka ba. Ba ɗari ba wai, ruwan ya fi faɗin duniyan nan. To duniya wanne ne shekara 50 ma za ka ga, a jirgi ma za ka kewaye shi dandana, ɗan kwanuka. Amma wannan ruwan za a tafi, a tafi, a tafi sai an shekara 500. To kila ma wani ruwan ne kuma can daban, ba ma wannan da ne ba. Saboda haka nan ba wanda ya san Allah hakikatan sai Allah. Sai kuma abin da ya ƙuncuna ya ce ku tsaya iya nan, don kada ku halaka. Fakanat ardu, ƙasa ta kasance, summa samawatu. Fa nahnu la naqulu, mu Ahlus sunna wal jama'a, ba mu cewa inna shay al muayyana min al makhluqati azaliyyu. Ba mu ce ga wani hali, wani abu halittacce daga cikin halittu ba shi da farko. Ha, ba mu faɗin wannan. Bal naqulu inna fi'lallahi alladhi huwa wasfuhu, aikin Allah wanda siffansa ne aikin, azaliyu. Ka zatillahi, kaman zatin Allah, wa hayatillahi, ba shi da farko. Saboda kana azaliyu. Amma al-makhluqatu, amma su halittu ba aikin Allah ba, halittu su wa'innan, fa innaha hadisatu. Akwai wasu kafin su, akwai wasu kafin su, bayan wannan ma da wasu. Shi Allah kawai ya san harkan tafiyar da halittarsa. Allah, Allah ne, laisa kamithlihi shay. Aikinsa bai da kwatankwaci. Shi ne kawai ka tsaya inda ya tsayar da kai, kar ka tsallake. Lakin kullu makhluqin, duk halittacce, fa huwa masbuqun. An riga shi da wani halittar. Masbuqun bi makhluqin qablahu. An rigaye shi da wani halittan kafin sa, ila ma la nihayata lahu. To ma tukuna wai wa ya ɗora ma ka gano farkon halitta? Ina aka ce in ka gano ma farkon halittan kana da wani lada daban, ko kana da wani girma daban? Ina Allah ya ja hankalin mutane ce kun ga ga farkon halitta da ga yadda yake, ga bai ce komai akai ba. Ai ka je kana binciken wannan mashishigi ne. Ka binciki abun da aka saka ma baka gama shi ba. To ballantana ka je kana neman farkon Allah. Kana neman farkon halittar, wacce ce farko, wacce ce farko, wa ya saka? Da wanne umurnin? Jinsi an san yadda farkon na Adamu, amma kafin sa akwai halittu. Kafin sa akwai halittu. Jinsi ana sanin ga farkon jinsin ɗan adam daga Adamu ne. Ba ainihin daga motsi ne ba, Zafi ne ba, ɗimi da gumi, waye da waye suka haɗu yau da gobe suka yi Adamu? A'a. Allah ya halitta shi biyadihi. Qala Allah ta'ala: wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suratul Isra, aya 85. Wa kama annana naqulu, kaman yadda muna ce, wa nadhiru hadha kullu fardin fa huwa mal bi fardin ba'dahu hukuma. Haka nan ma muna cewa wa nadhiru hadha, dan uwan wancan rashin farko, to kullu fardin fa huwa malhuqun bi fardin, an biyo shi da wani halitta. Kowanne guda da wani. Nan gaba Allah kawai ya san iya adadin wanda za su zo nan wurin. Masbuqun bi fardin ba'dahu kuma hukuma bayansa hukuma ne. Qawluhu wa nadhiru hadha ay kullu fardin fa huwa malhuqun bi fardin. Hadha tasalsul fil mustaqbal nan gaba. Kullu fardin fa huwa malhuqun bi fardin. In an ce sama da ƙasa za ta ƙare, wane ne su ne za su ƙare, amma Allah yana nan fi sha'anin. Wannan dai halittan ita ce ake magana, ka tsaya iya inda aka tsayar da kai. Yani yalhaquhu fardun wa yalhaquhu fardun shi ma wa yalhaquhu fardun wa yalhaquhu fardun ila ma la nihayata lahu bila husbani, babu ƙididdiga. Babu wani hukunci da za a ce ga adadin lokaci kaza, ba ma wanda ya saka ka nemo ga lokacin da za a yi kaza. Fa idza kuntum tuqirruna bi anna kulla fardin yalhaquhu fardun akhar, in kun yadda kowanne guda guda ya biyo shi, falimadha la tuqirruna bi anna kulla fardin yasbiquhu fardun akhar? Haka aka ce huwal awwal ishe wal akhiru. Malamai suka ce laisa li awwaliyatihi ibtida'u. An gama nan. Wala li akhiriyatihi inqida'u. To tunda dai haka ya ce, me ya kai ka? Yanzu sai ka tsaya, ya za ni in je aljanna? Ya zan yi ba zan haɗu da fushinka ba? Ina hanyar da zan ɓulle? Ka ba mu labari akwai wani gida na ni'ima, shine ƙarshen bayinka wanda kake so, to ina hanyar zuwa gidan? Ya ce ga Ƙur'ani na. A Ƙur'ani tibyanun li kulli shay almuhtaju ilaihi, akwai bayanin duk abin da ake buƙata. Wa hada wa halil babani illa shay'un wahid. Babin duk ɗaya ne, al-awwalu al-akhiru. Tafsirin sa laysa li awwaliyatihi ibtida'un kadhalika wala li akhiriyatihi inqida'u. An-naw'u wal ahadu masbuqun wa mal kullun fahuwa minha fani. An-naw'u, wato nau'i, ɓangare, wal ahadu da ɗaiɗaiku, masbuqun an rigaye shi da abin da aka rigaye shi da shi, wa malhuqun an biyo shi da abin da aka biyo shi da shi. Wa kullum kowanne fa huwa minha fani, kowanne guda zai ƙare kafin a sake tayar da shi a bashi wani kuma nau'in daban. Qawluhu an-naw'u yani naw'ul makhluqati, masalan al-adamiyyu, kamar yadda Allah ya zo yi magana ce to amma Adam an sa ce yi nau'in adabi adamiyyu nau'un bi itibari baqiyatul hayawani. In an ɗauke sauran masu rai, an ɗauke alhayawan, kaga duk nau'in mai rai yana cikin alhayawan, sai aka ware mutum aka ce hayawanun naɗi, kaga nau'i ne a ciki, sai aka balle shi aka tafi aka yi ta tayi a cikinsa kawai aka bar sauran.
Banda hayawanun sahil, banda hayawanun ta'ir, banda hayawanun sabihu, banda hayawan, amma mutum hayawanun natiq. To gashi nan shine nau'i daga cikin alhayawan. Wal hayawanu jinsu wal adamiyu nau'un minhu. Kai Allah da halittu. Nau'in ma bai gano balle jinsi. Nau'in kasan nau'in ɗan adam ga ɗan adam suna nan iri-iri. Sallaji kan ya muna fasara mana tauhidi masu hali bamban, masu kamannu bamban. Su ‘yan adam ɗin halittunsu daban-daban ne, halayensu ma iri-iri. Wani halinsa ya ba daɗi, wani ba zai maka daɗi ba. Wani halittansa ga yadda yake, wancan ga yadda yake. Kamar saboda an ce ma an ce hayawan, to kowa jinsin halitta kawai. Buzuzu baka ce hayyun ba. Ta'iru, to shoban, aqrab, alfaras, himar, duka wani hayawan ne. To amma in an ce hayawanu, dukkan nau'in halitta sunan shi hayawanu, har kai hayawan ne. To amma an ware ka daga cikin kai na tiku ne. To jinsin ku gaba ɗaya kuka tafi hayawanu na tiku, nau'in ku kai. Ka gane bambanci? To ka karanta riƙewa ne ba kai ba, in ana mantik sai ku ta dariya. Ya ga ya ware mana wannan, ya ce ga jinsi ga nau'i. Ko menene ma ya kawo wannan maganar? Sanda kaga akwai nau'in itatuwa, ashijar. Saboda haka na ya ɗauko muku shi a nahawu ma. Akwai nau'in hayawan, nau'in nabatatu, nau'in ashijar ne shi, nau'in jamadat da ayi shay'in akhar min al-ma'ani. Haka anwa. Nam. Eh? Dutsuna? Eh, jibalu ba yi. Gashi nan cikin suratul saba'i ne a ta gaban daga Ahzabu sai wace? Saba'in a ciki aka kawo ga sunan duwatsun garabi boso, nau'in kaza, nau'in kaza, nau'in kaza. Mutane nau'i nau'i, duwatsu nau'i nau'i, waye nau'i nau'i. To amma dutse baya cikin hayawan. In ma ina da hayatu ba irin hayatun wa'annan ba, mai jini mai kaza. Ina da nashi irin rayuwa amma ba irin wa'annan hayawanu ba. To a wancan jinsin mutane, wannan jinsin duk wani mai rai, mai tafiya, mai jini a jika, mai kaza, mai kaza wannan, amma ka ware ɗan adam. Nau. Wal adami nau'un minhu. Ana wa anta wa zaidu wa amru hadha fardu. Kaga kawo sunayensu. Domin mun muna ce ana wa anta man sahibu sharita wa Abdullahi wa Abdussalam wa Abubakar wa Abdulaziz, dukkan munan nau'un ne. Ana wa anta wa zaidu wa amru hadha fardu, ɗaiɗaiku ne na halittu muka haɗu na ɗan adam. Qauluhu an-naw'u wal ahadu masbuqun wa malhuqun, an rigaye shi da halittu kuma an biyo shi da halittu. Wa hadha sahihu, wannan kam gonga. Fa nahnu qablana nasu, kafin mu mutane ne, wa ba'dana nasu, wa kullum fa huwa minha Thani, dukkan su a wannan dole zai kare, muna da farko muna da ƙarshe, sai dai in an dawo can kuma za a ba mu wani halittar daban.
Wan nau'u la yafna akhiran fa huwa la na kadhalika awwalan bi bayan. Wan nau'u, amma nau'in ɗan adam, la yafna. Ya ko sauro an iya ƙarar da shi? An kashe, an kashe, har wani magani ake da shi sai a bashi in duk sauran da ya barbara ba zai haihu ba. Amma ina sun ƙare? Sai a ukume su a ba su maganin da in suka sha su za su mutu, wanda ba za su ƙara haihuwa ba. Amma ina irin Allah, in ji Bahaushe, baya ƙarewa. Shine nau'i. Nau'i bai ƙarewa. Ko nau'in ƙabila ka ce bari za ka ƙarar da Fulani gaba da kana wahalar da kanka dai ba su ƙarewa. Sai dai kai ka ƙare. Ka ce za ka ƙarar da 'yan Afirka saboda ƙasan kana son ka dawo wurin ka zo ka zauna, kana wahala ne. A kwana a tashi tun da ba a iya ƙarar da Banu Isra'ila ba, ya za a ƙarar da wayannan? Wanda suke ma ba wani yawan kirki gare su ba. Ko wannan wancan shekarun, shekara ba zan iya tunawa da aka ƙirga dukkan dukkan ba su kai miliyan 30 ba. Duk na duniya aka kirge su. Da na Russia, da na Amurka, da na Ingiltara, da na ko'ina ma inda suka bazu suka je suka lafiya a wurin ɗin, aka ƙirga irin dai ƙirga wanda ake iyawa. Ba su kai miliyan 30 ba. 20 da wani abu ne. To amma an iya ƙarar da su? Fir'auna ya yi, ya yi, ya kashe, ya kashe, ina? Wane mutum? Ka dai nemi yadda za ku zauna tare da shi, wanda ya matsi ya ka fatattake shi. Amma ka ce za ka bi ka ƙarar da zuriya ko ka ƙarar da kaza, kana wahala ne. Ka dai kore shi daga wurinka. Shi ma kafin ta juye. Cikin danginka wani zai taso ce ka yi zalunci da ka kore shi, kai ku dawo. Wannan ula ya fana. Akhiran a ƙarshe fa hawala ya fana. Kadhalika awwalan shi ma bi bayani. Aw la yafna dai akhiran can ƙarshe ba zai ƙare ba. Fa huwa kadhalika la yafna kadhalika awwalan bi bayan, can farko a ce babu shi, ya taɓa ƙare, ya zama babu aka yi. Annau'u nau'i la yafna akhiran. Kadhalika la yafna awwalan. Farko inda aka taso ba daga babu aka taso ba, dama nau'i yana nan. Tunda hayawanu nau'in hayawanu ne. Me jinsu hayawanu shine nau'i, jinsu ko dama ga su can. Fama huwa nau'u, yani nau'ul fi'li, nau'in aikin Allah na nan. Nau'ul fi'li, fi'lullahi azza wa jalla la nihayata la, la nihayata lahu. La awwalan li af'alillahi wala akhiran li af'alihi. Amma an-naw'u min al-ahadi fala shakka anna lahu awwalan, bima'ana annahu masbuqun bi adami nau'i jinsi ku ba haka ba. Wa nahnu bani Adam kada subiqna bi adami. Amma kaga halitta dama ai akwai halitta, ba har aka ce ma an ɗauko daga wacce halittar ba. An ɗebo daga bani Jamu, aka ɗauko shaɗan daga can. An ci an yi wata halitta da suka saɓa wa Allah, har mala'iku suka ce za ka sake halitta irin waccan? Za ka sake halitta masu ɓanna, masu kaza? Je kai alamu ma la ta'lam. Ma yufsidu fiha wa yasfiku dima. Me farkon aya? Eh? Ya man yufsidu fiha, atajalu fiha man yufsidu fiha. Haka za ka yi ka sake yi? Kaga kenan dama akwai halitta. To har ana ganin Iblisu na bauta da a can. Aka sake dawo da shi, ashe mugun iri ne. Ko kuma Allah ya san halinsa ya dawo da shi don ya tabbatar da wani abu, wata hikima ta shi. Ko ka gane hikima, shi kenan, in bai bayyana maka hikiman ba sai dai ka tsaya nan. Amma ka tabbatar ya yi shi ne don wata hikima. Baya halitta haka.
Kada su biƙina bi adami, kuma yanzu wasa nafla. Wal huru wal wildanu fil jannati masbuqatan bi adami lakinnaha satabqa. Matan hur al'i wal wildanu, haka nan leburorin aljanna. Wildanun mukhalladun. Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Kallon ma'aikatan kawai suna ne wildan, yara ne matasa kyawawa. So suke kara kaina. Mai ruwa, mai abinci, mai yi maka abun da duk kake buƙata. Mulki na can ma in ka zauna kana suranta abin da ke ce, kai jama'a, yanzu ko ni zan samu irin wannan? Ni fa aiki na yayi kaɗan. Na ga masu neman muƙami a duniya irin yadda suke fama, da inda suke dammara dukiya, da inda suka ba da lokacinsu. Mutum sai ya wuni ya kwana mitin, da safe a ɗora wani mitin ɗin. A hau jirgin sama za a je gari kaza, a yi bacci a jirgin sama. Amma addini ba za a iya. Mu sai dai mu taɓa alli mu taɓa danko. Ka zo ka ɗan taɓa, ka ɗan taɓa, ka tashi ka tafi a matsayin ka agaji, kana ga ka ba da rayuwarka gaba ɗaya. Mai kai in ka kwatanta da masu neman duniya. Sai dai ba za mu fidda rai ba. Tun da ya ta bakin da wata maganan bawan Allah na ni ka tara tsani da ce kai, ni dai ina ga Allah zai min gafara. Tun da dai har ya nemi Fir'auna ya tuba, aka tura masa annabawa masu kira shi, ba ma malamai ba. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa magana ta lalama, kada ku zama dalilin aborecewansa, kada ya fanɗare. Magana mai kyau, kila yau asu. Kaga a lokacin a fili da Fir'auna ya zo ya tuba da an masa gafara. Kuma ka dubi laifinsa, shi ne fa ya tara jama'an da yake da ita yake masu ana rabbukumul a'la. Ana rabbukumul a'la. Kuma kafin nan ya taɓa tara jama'a ina ce musu ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ni fa ban san wani da ilimin nan nawa, da gogewa ta, da sani na, da kewayewa na, da mulki na, da ƙarfi na, da ƙwaƙwalwa ta, da hangen nesa nan ga baki ɗaya, ni fa na tabbatar muku ni ban san kuna da wani Allah ba dai in ban da ni. Kaga ko ya za ku yi kusa ni? Ni ma ban gano ba. Ni ne dai Allah. Har ana ce masa to ai saman nan akwai rikici aka yi ce ba ce kai ya amana gina min ibn li sarha, samin gini wani tsani in leƙa saman nan har in gani in je in ga wannan Allah na Musa da ake magana ina sama. Inni la'attalu ila ilahi Musa. Sannan ya tashi ce au ba ma kada ba ne la azunnuhu kadhiba. Don haka nan wannan titiya ɗan ne kawai ya je a tabbatar da babu, amma dai rajihin magana ƙarya yake. To kaga nan ya ce abin wa'annan. To tun da wannan aka ce ya tuba za a bashi, to ni ban taɓa faɗin haka ba, ba ni da niyyar faɗin haka, ni bawan Allah ne mai kurakurai, ina neman gafara, kai Allah na ga zai min gafara. Tunda na ga ban kai wannan laifi ba. Ho wal wildan fil janna masbuqatun bi adami, da babu su, lakinnaha satabaqa, za su wanzu su kuma ba su kare ba. Su aikin su hidima, ba muƙami suke ne ba, ba an halitta ba sa neman komai sai wannan aikin. In ka ji hayaniya ya ishe ka ba ka son ganin su ko ɗaya ba za ka gani ba, su ɓace. Kana sha'awa kan ka ci kai su alhamdulillah.
Shi kenan ka nemi kowa ka rasa. Wuri koma tsit. Sannan ka tuna kana neman matanka, in ka ce aina subhanaka Allahumma, sai ka gansu ga su can, sai ga hanya zuwa wurin su can. Ita kuma za ta zo da nau'in bukinta, da nau'in damarta. In ba ka son gayya, ita kaɗai kake nema, shi kenan ita kaɗai za ka gani. Hur ga inda za ka je ka tar da su, ko su su tar da kai. Kai, mu zage damtse, za a samu. Bala'i, babban bala'i zamewa, rashin istiƙama. Mutum bai san a ina zai mutu ba. Ba girin girin ba ta mai aka ce. Mutum bai san a ina zai mutu ba. Mun ga yadda ɗan uwanmu ya mutu. Muna labarin mutuwan Annabi Sulaiman, muna labarin mutuwan Annabi Muhammadu, muna ganin mutuwan waye, mutuwan waye, sai ga ɗan uwanmu mu ma ya mace mana ina sallah. Ka wannan ƙalubale ne. Da wannan sallolin nan da muke na nafila ba farilla ba ne ba, amma a dinga yawan nafila, a dinga yawan nafila. Mutum kada ya zo masallaci a fusace ko kuma a saurare ko sama-sama. Wai tukuna kai in an yi sallah an gama ina za ka? In ka tashi fa ka fita daga baka wuce rumfarka. In ka je ka zauna a rumfar, in ka tashi kai gida ba ka wuce ɗakin matarka. Can ma ƙarshen ta kana zuwa a tare ka a guma maka abin da za a guma ma. Ko ka je ka kwanta ka yi bacci ba shikenan ba. Ba kwanda ma masallacin ya fi daɗi ba. Tsakani da Allah irin wannan zama wata ni'ima ni dai wani daɗinsa nake ji. Sai dai muna gudun batun kada a ce ya tafi wani gararensa ya je ya mace a can, kyanta ya mace a nan. Amma kuma ana neman sa, ana neman cikawa da imani. Alama ce dai mutum yana wurin ibada duk anda yake alama ce. Daga cikin alamomi Allah ya sa mutum son masallaci. Banda da an gama mutum ya fita, wai to in ka fita sai yaushe? Za ka iske fa sallah wannan fa an gama sallah mutum sai ya fita waje. Me yake ɗauko a wajen nan? Me yake ɗauko a wajen nan? Sannan in an fara karatu ya dawo. Ba sannan ya dawo. Inda asu har da asubahi za a tafi kuskus sai dai an dawo za ka tadda duka an yi layi da littattafai. Kowa da layinsa ya amma ya tafi har ya tafi har ƙallarsa. Wal arwahu masbuqatu. Rayuka an rigaye su bi adamin lakinna satabaqa. Rai ita ba ta mutuwa. Ba kamar yadda jahamu ya ɗauka kamar inuwa take sai dai wata a'a rai ɗauke ta ke zare ta ke har an faɗi ainihin wuraren da ake tara su. Har an faɗi matarin su. Rayukan shuhada na cikin aljanna. Rayukan mummunai muna'ama. Rayukan fajirai suna saiki. Ta ake tara su. Ka kenan su ba suna da farko amma ba su da ƙarshe. To kazalika mutum za a yi masa halittar da ba ƙarshe. Na ka sake halitto shi, za a halitto shi yanzu kam ya dawo kenan. Wata aqubul anati amrun sabitun wa kadhaka bil a'ya. Ta'aqubul anati bibiyan lokuta. Al'anatu alam ya'ni lil ladina amanu hana ya'id al'ana yanzu amrun sabitun abu ne tabbatacce. Ɗazu muna rana, yanzu ga mu a dare, in an jima sai mu samu kanmu a sahiya. Ranan ta dawo, ko wani ranan wani wunin ya zo, shi ma yana aikinsa. Ana cewa duk wunin da ya tafi ba shi ke dawowa ba. Duk daren da ya wuce ba shi ke dawowa ba. Yanzu wannan daren da muke cikinsa yana ta kira, ya mummunai, ku aikata aiki mai kyau in zame muku shaida.
Daga yau in na tafi ba zan dawo ba. Tashi ka yi ƙiyamun laili, daren nan yi ma shaida. Aikata aikin alheri, daren nan yi maka shaida. In ya wuce shi kenan. Na jiya ba shi ya dawo ba. Fil ko me yake da suna amrun sabitun fi dhihni, abu ne yana nan hatta cikin tunanin mutum. Da yanzu in muka tashi da to sai da safe, to sai da safe, ashe safiya za ta zo. Wa huwa kadhalika fil a'yani, haka yake asalin abubuwa. Hadha aidan dalilun la mahisa anhu, hujja ne ba makawa daga gare ta. Fal'anatu, lokuta, ay al-awqat, hal hiya muta'aqibatu aw ghayra muta'aqiba? Al-jawabu muta'aqiba. Lokaci na bin lokaci. Hatta law faradna annahu la shamsa wala qamara, ko da mun ce yau ba rana ba wata, ba sai da rana da wata ake samun sahiya ba da dare, to a ɗauka ba rana ba wata, lokutan na nan. Fahiya muta'aqiba. Hal laha bidaya? الجواب لم يزل الله عز وجل قد خلقها من الأزل. وهل تنتهي أو لا؟ الجواب الأوقات لا تنتهي حتى إلى أبعد الآبدين، لكن تتغير كالأهوال، حالنا تنزاوى بلا شك من دنيا إلى برزخ. In an kwatanta min duniya, ya fara daga ciki. Da mutum a ciki, ka dubi dajin ciki, ɗan maniyyi ɗan ƙanƙani, ƙwaro guda ɗaya. Nan ya rayu, ya gama harkansa, daga nan aka fidda shi inda ya fi faɗi, aka wurgo shi duniya. Duniya da faɗi. Daga nan za a kai shi barzakho, can barzakho ya fi wannan duniyan faɗi. In ka kwatanta barzakho da wannan duniyan, kamar wannan duniya ne da ciki. Wannan duniya ta ninka ciki sau nawa? Ai ba ma cikin ne gaba ɗaya, a cikin farji ne, wani ɗan lungu ne, ɗan ƙaramin aljihu ko wani ɗan ƙaramin wuri, nan fa mutum ke zaune a nan wurin ɗin, amma ana ganin sa mai yawa, sai da yawa wurin yawa aka ba da izini ya wuce, aka kawo shi inda ya fi yawa. To wannan yawan da ake kallo, in an je barzako, in an kwatanta shi da wannan, sai a kwatanta shi kaman ciki ne da waccan, kaman duniyan nan ne da ciki ko da mahaifa. To matsatsi ne mahaifa, to nan duniya za ka same ta matsatsi ne, barzako ta fi faɗi. To sannan kuma balle ce lahira. Lahira amrun girman sa la yutasawwar. Ila al-akhirati, ila al-jannati wan nar aw an-nar. Kuma ya girman aljanna, ya girman wuta, wannan gabaki ɗaya sai dai a ce ala andi. Allah ɗai ya sani. Qawluhu amrun sabitun fi dhikri wa huwa kadhalika fil a'yan, yani yatasawwaru al-insanu zikinan, mutum na kaddarawa a tunani, wa yarahu aidan, ya gaishe da idonsa, annal awqata tata'aqabu. In ka suranta a lokaci, bin juna suke. In ka tsaya ka kalla ma, za ka ga bin juna suke. Wa hal hiya makhluqa aw ghayra makhluqa? Al jawabu makhluqa, halitta su aka yi. Wa hal laha awwalun? Al jawabu abadan, lam tazal al awqatu, tunda nau'i ne su, lokuta na nan ba su gushe ba, mawjuda, wala tazalu kadhalika lokuta. Wallazi khalaqa alwaqta huwa Allah azza wa jalla. Sai dai Allah ya riga su. Fa idza abaytum dha wa qultum awwalul ati muftatahum bila. Sai ko abokan gaddama, idan kuka ki, kuka ce a'a, kuka ce ai qultum awwalul anati, farkon lokaci, muftatahu, fara shi akai, bila na Qur'ani, lokaci fararre ne.
Lokaci fararre ne, lokaci fararre ne, da ba lokaci. Yaqulu in abaitum wa qultum awwalul anati muftatahun bila nuqran, yani awwalul an awqati, farkon lokuta. In kana shay'an la natasawwaruhu qabla an tujada al awqati, kanat al awqatu, lokuta, ma'duma, da ba lokaci. Thumma iftutihat, sannan aka fare su. Wa hadha natasawwaruhu dhihnan, faran su aka yi fil waqi, wa illa la budda min waqti. Lakin isma'il jawaba, hal ista'adatta? Nan magana sun suka ce babu, dole lokaci akwai shi, fara shi aka yi. Yake to ga amsa: ma kana za kal ana masbuqan yura bi wujudihi al-haqqani, fa yuqalu ma ta'nuna bil anati, hal hadhihi al-azman min hini ihdath as-samawati al-ula والأرض والأفلاك والقمران, ونظنكم تعنون ذاك ولم يكن قبلها شيء من الأكوان. Wannan daɗin waƙan ma ita sa kaman kar a gane, a gane dai. Wai tukuna, ma kana zaka al'ana masbuqan, ai abunda ya kasance yanzu wannan masbuqan, masbuqan bi adamin kenan. Wannan lokacin nan da ya kasance yanzu da ba shi, masbuqan, masbuqan yura illa bi salbi wujudihi haqqani, bi wujudihi al-haqqani, sai da aka kwance samuwansa mai cancantacce haqqani. Masbuqan, wannan abun da ke gani an riga, ma'ana an rigaye shi da masbuqan bi adami. Ma kana zaka al'ana masbuqan bi adami yura fa illa bi salbi wujudihi, sai da aka kawar da adamu wujudihi haqqani, sannan aka samar da ainihin. Fa yuqalu ma tanu, me kuke so ku ci? Ha? Ban ji ba. Ya bai fito ba lasure. Aka ce yanzu abin da kake gani na dare da rana an riga shi ne da babu, da ba shi. Ba babu ya riga shi ba kenan. Shin kai ba da babu ta riga ka ba? Sai suke cewa to wannan lokutan ma da ake ciki an riga su da babu. Shine kalman kana neman fassara, kana neman ma'ana, ɗauki ma'anan kawai. Ma kana zaka al'ana, abun da ya kasance yanzu na me? Na lokuta, masbuqan, an rigaye shi da babu, bi adami yura, wanda ana ganin adamu din, illa bi salbi wujudihi, sai da aka kawar da adamu tabbatacce haƙiƙaninsa, sannan aka samar da kuma wa'innan halittu. To ya fita yanzu? To biyo shi gaba. Nan wannan sai aka ce me suke nufi? Wannan kaga kama an bashi question mark, me ake nufi da wannan magana nasu? Suka ce fa yuqalu ma ta'nuna. Ko masu cewa wannan lokaci yana da farko, me kuke so ku ce? Bil anat, me kuke nufi da anatu? Hal ta'nuna muddata hadhihi al-azmani? Lokacin wa'annan lokutan kuke nufi da babu su? Mata ane min hini ihdathi samawati, tun lokacin da aka fari sama lokacin ya faru. Al'ula, da babu, da aka yi sama ne da ƙasa aka samar da lokaci. Wal ardu, da ƙasa, wal aflaku, da wa'annan halittu da suke sararin samaniya. Wal qamarani, da kamarorin nan guda biyu. Kamarun al-ma'niyu bil shamsi wa qamarun ma'niyu bil kawkab. To saboda haka nan abin nan, wa'annan faruwan kwanuka, faruwan lokaci, halitta sama da ƙasa.
Kaga sai da rana ta kai ta dawo aka samu kwana. Wata ya je ya dawo aka samu wata. Wane ne je ya samu da babu su. Kaga ai masu fassara na cewa an halitta sama da ƙasa cikin kwana 6, sai su ce lokacin an kaddara irin halittar duniya, amma lokacin ba kwana. In ji ka ba kwana? Akwai kwana ko lokacin lokuta na nan. Wa nazunnukum ta'anuna dhaka wa lam yakun. Kuna nufin wannan min qabliha shay'un, kafin sama da ƙasa ba wani abu min al-akwani. Haka kuke ɗauka? Ai ko haka dai. To sai a tambaye shi me yake zai fassaro mana. Idza qalu al-anatu mudasatu, idan suka ce lokaci fararre ne, fa hiya ghairu mutasalsila, ba ta da mutasalsuli, ma'ana da ba ta ta faru. Yaqulu ma ta'anuna bil anati, me kuke nufi da anatu? Ma ma'anar anatu? Al-awqatu ya ikhwan, shine anatu. Don in an ce al'ana yanzu, ma za turidu al'ana? Yace uridu an adribaka. Hadha huwa alladhi ja'a bika, hadha huwa alladhi ja'a bika. Sai to tafaddal. Kama ba ka naɗe rigarka ba. Me ke tafe da kai a daren nan? Ai ka san wasu sukan ce me ke tafe da kai a daren da su ce sata muka zo. Ta kai mugayen baki. Me sata? To kai ma fa kenta kana shirye. Ko ma ba ma maganar sata ba, za mu tafi da kai ne. Su ba gwamnati ba, ba komai ba, amma yanzu su kawo kanka. Ma za turiduna al'ana, ce nuridu an namshiya ma'aka. Shi ita am abaita. To kaga ai lokaci ne ake magana. Ko wannan magana ke burge ko kan cire wannan magana kai amfani da anatu. Yanzu ga abun da muke nema. To bai kuke nufi da anatu? Hal ta'anuna bil anati al awqat? Lokuta kuke nufi mundu khuliqatis samawati wal ard wash shamsu wal qamar, aw ta'anuna al anatu awqatu, ko kuna fi lokuta min qablu? Lakin Ibn al-Qayyim yaqulu wa nadhunnukum ta'anuna dhaka. Amma ni mu da ku kuna nufin wa'annan lokutan. Yani ma kana ba'da khalqi samawati wal ardi, wala abun da ya kasance bayan halittan samai da ƙasa, su ne aka samu lokaci. Walakin walam yakun min qabliha shay'un, wani abu bai kasance ba kafin sama da ƙasa min al-akwani. Fata ko fatanfauna an yakuna shay'un, kuna kore wani abu da lokaci kasance min al-akwani a halitta mawjuda qabla khalqi samawati wal ard. Fa huwa yaqulu, yana cewa wa adhunnukum. Ai kaga can baiti ne, nan fassara ne. Ta'anuna hadha fa laysa al-kalamu fi dhalika, babu magana a wannan. Al-kalamu fil anati, babu wani abu a wannan in ba al-kalam fil anati as-sabiqa ala khalqi sama, wanda suka riga halittar sama da ƙasa. Lasna nablugu awwaluha, ba mu iya gano farkon. Wa hadha wadih. In dai maganar lokaci ne, to ba wanda ya san farkon lokaci. Ga ba wanda zai ce ga lokacin da aka fara lokaci, ba shi sai dai mahaliccinsa. Amma al'anatu allati wujida, lokutan da aka samu ba'da shamsi wal qamari. Shamsu na nuna kwana, Kamaru na nuna watanni, kwanuka 30 ko 30 ba. Ina January bullo baya da mahalli, la mahalla lahu. Wasamawati wal ardu, sammai da kasa, hadhihi nahnu ma'akum.
Muna tare da ku, fararru ne, in dai sama da ƙasa ne fararru ne, wannan muna tare da ku, annaha laysat qadima. Sama tana da farko, ƙasa na da farko, shamsu na da farko, kamar ina da farko, amma al'auqatu ba su da farko. Ita ma saman ta da lokacin ne ta aka yi amfani da shi, ƙasan ma da lokaci aka yi amfani aka yi ta. Fallailu wan naharu bi ta'aqubi shamsi. Lailu da naharu ana samun sa ne da kewayen rana. Alal ardi. Rana ta kewaye ƙasa aka samu dare da duhu, shikenan wannan an samu wuni. An samu kwana. Yanzu kaga muna cikin dare, ranar na wani kwana. In an jima za ta bullo. Shikenan kaga mun samu wuni, an samu kwana. Ka kenan dare da wuni ba su samu ba sai ta dalilin wannan watan. Amma lokacin fa tun kafin rana ta zo, wata ya zo, rana ta zo ake da lokaci. Amma wannan ita tana nuna kwana ne. Bi ta'aqubi shamsi alal ardi wa hiya hadithatu rana. Wannan la shakka. Lakinna hunaka ashiya'an ukhra makhluqa min qablu. Amma kafin sama da ƙasan da rana akwai abin da aka halitta. Kaga shi lokaci na nan. Hal ja'akum fi dhaka min atharin wa min nassin wa min nazarin wa min burhan. هذا الكتاب وهذه الآثار والمعقول في الفطرات والأذهان. إنا نحاكمكم إلى ما شئتم منها فحكم الحق في تبيان. هل جاءكم ku wanda muke magana kuna da wani labari, hal ja'akum min asarin fi zaka, ko wani dalili ya same ku wannan? Mu mun ce muku kafin sama da ƙasa lokaci na nan. In ku kuna da wata hujja babu, to kuna da wani asar, wata hujja ko ta tarihi ko aya ko hadisi ko fitira ko hankali. Wa min nassin, kuna da nassin da baya ɗaukan tawili. Wa min nazarin, ko kuna da wani ƙididdiga da kuka yi yanzu abin ya faru. Aw min burhanin, ko kuna da wata hujja, kowace iri ce hujjar. Hadha alkitab, wannan alqur'ani ne gashi nan. Wa hadhihi al-atharu, ga tarihi nan gaban mu. Wal ma'qulu, ga abun da ake hankalta nan gaban mu. Nawa masadir? A ku dai. Alkitabu, al-atharu, al-ma'qulu, ko a ce al-aqlu. Duka wa'annan kuna da hujja a cikin wa'annan, ko ɗaya daga cikin su kuka kawo ma kalla. Fil fitrati wal adhani. Inna nuhakimukum ila ma shitumu. Mu za mu kai ko ƙara a yi mana shari'a ga wanda kuke so. Kuna son kitabu? Ko kuna son asaru? Ko kuna buƙatar maƙolo? In kun ce mu koma hankali, a je hankalin ku kawo mana dalili a ciki, mun yadda. Ko ku kawo alƙur'ani, ƙur'ani ne ce da babu kwanuka, an samu kwanuka ne halittar sama da ƙasa. Ku ba mu za mu karɓa. Ko ku kawo a hankalance, eh, lokacin da aka yi kaza, kaza ya faru, shine kaza ya bullar da kaza, menene, ku kawo duka. Inna nuhakimukum ila ma shi'tum fi hadhihi thalatha minha fa hukmul haqqi fi tibyan. Eh, hukuncin gaskiya fili yake. Yaqulu hal indakum dalilu, akwai hujja tare da ku a alam tina'i shay'in qabla khalqi samawati wal ardi, akan babu wani abu kafin a halitta sama da ƙasa? Kuna da hujjar da ta nuna babu wani abu kafin halitta sama da ƙasa? Aljawabu laysa indakum dalil. Kuma kun yi shiru, to bari mu ba ku amsa. Ba ku da hujja a alqur'ani, ba ku da hujja a hadisi, ba ku da hujja a hankali. Zero kuke. Wa hadha huwa alladhi nuriduhu.
Ai kuwa mun kama ku dama, abinda muke so mu tabbatar muku kenan, ba ku da hujja, babu wani abu. Awalaysa khalqul kauni fil ayyamika dhaka ma'khudun min al-Qur'an. Awalaysa khalqul kauni, shin halittan halitta ba ya kasance ba fil ayyami a cikin kwanuka? A cikin kwanuka aka yi, amma kafin sama da ƙasa. Halitta halitta an halicce ta ne cikin kwana 6, a lokacin ba ranar, ba watan. A lokacin aka halicci sama, aka halicci ƙasa, ba kwano, babu magana rana, babu wata, amma kwanuka na nan. Lokaci na nan shi. Khalqul kauni fil ayyami kana wa dhaka ma'khuzun min al-Qur'an. Ya ma ayan take ne? Inna rabbakumullahu alladhi sati ayyam ya isa kanka je ka kawo budulu a gaba, ba shi muke nema ba. Fi sittati ayyam, a lokacin ba rana ba wata. Ashe kenan ayyamu na nan kafin wannan. Kuwa ga mun kawo mu ga dalili, mu ga ko in ba ku da dalili, mu ga dalili yana na Alqur'ani. Nuhakimukum ila alqur'ani. Hal khalqul kauni fil ayyami ma'khuzun min alqur'an? Aljawabu na'am. Daga Qur'ani aka samu ayyamu. Mawjudun fil Qur'ani. Qala Allah ta'ala: khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Wannan ma ta fi sauƙi. Ya halitto sammai da ƙasa fi baza fi kam sittati ayyam. Kaga lokacin ba rana da wata. Al'araf aya 54. Min qabla an tujada al-ayyamu al-muqaddaratu bish-shamsi, kafin a samu kwanukan da ake samu ta dalilin rana. Yani min qabla an yujada ahadul wa thnaini wa thalatha wa arbi'a khamis jumu'a. An samu wa'annan kwanuka kafin a samar da Ladi. Ahad, al-ahad, al-lahadu, wa thnaini da Litinin. Kaga Litinin ma ai Larabci ne ko? Lisinaini. Saboda Bahaushe bai da fi, yake Litinin ya bashi ta'un can wacce take fita a wajen ganda. Ta tana fita ne a ganda ƙarƙashin haƙoran sanayar uliya. Ta ana ake ce da ta da su uku ne sai wanne? To shi ma wuri ɗaya suke fita. Shi yasa ka ga da za su haɗu aka samu ɗauri ɗaya da nan, sai a samu idigabul mutajani saini. Kai ba tajawidi muke ba, ku ci kayan ku. Can ga masu tajawidi. Yan makarijul huruf. Mun ɗan leƙa ne haka, bari mu wuce. Amma akan isinaini, Larabci da isinai, isinai. Atini, eh. Atini, kaga ta'un. To amma atini Fulatanci ne ba kai, ko ka kasata. Ya, abin nan Ismaila ya suke cewa. Ka gani ko? Can suka je suka, ka san wayannan Sokotawa ne. Ridda suka yi daga Fulatanci, amma fa ba daga Musulunci ba. Hadu da wata tulata, aka ce talata. Tulata. Da ƙarshe da tulata. Saboda ba su da ka, zai ka ji kai ne mai wa wani dariya bai iya ha'un ba. To kai ma faɗi uku, faɗi tulata, ka faɗi tulata. A shi in ya ga ha'ula ya gaba ya shirya kenan. In ya tashi zai ce ha, amma ya ce ha'ula'i. Ka ƙyalƙyale da kai ma to faɗi talata. Da ka ce talata. Na ruwan talatu. To don wuta bace.
Tulata larabcin bai ba, asulasa bai yi ba. A sawun ne, sinun ne, laysa bisini bal sa yakhruju min ala tarfi lisani wa sanaya al-ulya, ɗeshin harshe da haƙorin gaba na sama. Sa sulasa sulasa, maza ka fitar da harshen ka gaba ɗaya, ba sai ka fitar da shi gaba ɗaya ba, an gano ka, sai dai mai koya ne kai. Kai ku ƙyale, ba ta jawidi muke ba, mun ɗan tsaya ne a huta. Ku kwashi kayan ku mu ɗaura. Sulasa wal arbi'a wal khamis wal juma'a. Wa ma'a zalika qaddara Allahu khalqaha, amma Allah ya shirya halitta su tun ba rana da fi sittati ayyam. Ashe ana da ayyamu kafin a halitta sama da ƙasa, kafin a halicci rana. Awalaysa dhalikum az-zamanu bi muddati shay'in wa huwa aynu zamani. Masu cewa ba zamani a lokacin zamani ma ce kalla, awalaysa dhalikum zaman, wannan ba zamani ne ba? An halitta su cikin kwana 6, ba a zamani aka halice su ba, zamani na nan bi mudda li huduthi shay'in ga auka wa huwa ainu zaman. Aljawabu bale, Allahumma bale, Allahumma bala. Zamanu alladhi khuliqat fihi samawati, lokacin da aka halitto sammai wal arda, qabla an tujada samawati wal ard wa qabla an tujada shamsu, kana mawjudan zamana wa muddatan. Allah ya ji kammala ya ce ku yi karatu, karatu na nan a ciki. Wala shakka fi hadha. Idan mal mani'u, me zai hana ma a yi haka? Tunda ana maganan hujja ne a hankalance ma, me zai hana haka ya yiwu? Fa haqiqatul azmani nisbatu hadithin siwahu tilka haqiqatul azmani. Haqiqatul azmani, gaskiyan zamani. La la la, wasu sun shigo yanzu. Ina kwamandan wurin? Yau za ka koma a kakka ba da wata ba lisiwahu tilka haqiqatul azmani. Wannan shine gaskiyan zamani. Za a iya jingina an yi kaza a lokaci kaza, an yi kaza lokaci kaza. Eh? Kamar an yi yar Gusau a shekara kaza. To an yi masallacin Ginginawa shida. Kai katako. Eh? Shida? A gaskiya. Kila fa ba a haife shi ba gaskiyan ga Abdulaziz. Shekara 20 da wani abu. Ko ina ya santa? Inda riƙe shi. Ta ɗan bagwai fa. Kai ba ka da wani sai ɗan bagwai lokacin yana nan. Ba bagwai ba, ka karrama shi, tafi can ƙasan Yamurai. Yaya a bashi haka ko zaka to bari ɗan na'am. Eh, yayi. Haqiqatul azmani nisbatu hadithin lisiwa. Kaga shekara kaza aka yi masallacin Kinkinau. Da nan wurin daji ne. Wata rana ina raɓe a wani kwana na ji yara na cewa kaga nan haka nan duka daji ne da kaga yanzu kaga duk gidaje sun yi abun nan. Zamanin da nan kaza ne, zamanin da nan kaza ne. Wai suna hiran manya, suna kwaikwayon yadda manya suke faɗi ce. Yaran nan gani suke fa abin da ake faɗi kamar ƙarya ne. Kaga ai haka za a zauna a Tudun Wada dinga ce na nan duka daji ne daga nan har sinima. Ni da ni aka zauna aka auna wuri kaza, wuri kaza da ni aka zauna aka auna aka yi ce to gashi nan dai yanzu ba ka da gida ciki.
Ya ma mutu mai faɗin magana. Lokacin da a gina, eh, ana karatu. Eh, shi ma karatun ya girma masallaci, gaskiya ne. Muna ya can kilan shikaro. Masallacin mu an kaje kauce zango, ga wani masallaci shi ma hawa uku. To da nan muke. Za ka ji ana tsohon masallacin 'yan shikaro. Haka. Ta za ka canza. Haqiqatul azmani nisbatu hadithin lisiwa ay li ghairihi li'anna kulla lahazatin ta'ati, duk wani lokaci da yake zuwa ainihin minan zamani fahiya khalafun an lahazatin sabiqati. Duk wata daƙiƙa ta kofi wata daƙiƙa ce da ta wuce. Naka ce maka agogo ce ƙas ƙas ƙas, to wannan ya kofi wancan, wannan ya kofi wannan, wannan ya kofi wannan. Kamar kai numfashinka ne. A lokaci kake yin sa. Ana kirgawa haka. Ai daga nan aka samar da na agogon. Numfashi ne aka auna, da numfashi aka auna kas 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 kas, amma ana yin sa tsaka-tsaki, shi ba sauri ba, sai kuma ba lanƙanji ba. Tunda an kaga dama a saƙon sai ka yi 10. A gani ka yi su da wannan ba su kai inda ake nema ba, ba su ma fita ba. Amma ka bashi tsaka-tsaki. Shi yasa ake cewa ana da numfashi 24,000 a dare da wuni. Numfashi 24,000. Ai me yake da suna fahiya khalfun an lahazatin sabiqati ila ma la nihayata lahu. ولهذا لا تجدك تتصور, ba za ka samu kanka za ka iya suranta anna lizzamani nihaya, zamani na da ƙarshe, na da farko, abadan ba ya da ƙarshe, bai da farko. Ma anna zamana makhluqun min makhluqatillahi, tare da cewar wannan zamani halitta ne daga cikin halittun Allah, amma ba wanda ya san farkon zamanin azza wa jalla. Ba sama da ƙasa ne farkon zamani ba, sama da ƙasa ma ta da zamani. Wa ma'a zalika la tutasawwaru lahu nihaya hatta qabla khalqi samawati wal ardi yujadu zamanu. Kafin a halitta sama da ƙasa ma akwai zamani. Wa mutta thumma khuliqat as-samawati wal ardu fi sittati ayyam kama qala azza wa jalla. Amma ku ko naku ba ku da shi. Wa dhkuru hadith as-sabq lit-taqlil wa qabla jami'i dhil a'yan 50,000 min sinin addaha al-mukhtaru sabiqatan lil akwan. Kalli wadhkur, ka kawo musu hadisa sabqi. Hadisi ne musamman wanda yake nuna lokaci ya riga sammai. Littaqalili, don kankanta bin wata kete da yankewa shi. In qabala jami'i dhil a'yani 50,000 aka yi shekara 50,000 min sinini adda al mukhtar, haka zaɓaɓɓen halitta ya ƙirga su, sabiqatan lidhil akwani, ta riga wannan halittar. Wato hadisin da aka tsara halittan kafin a fitar da ita, aka fara fitar da ita sai da aka shekara 50,000. To kaga lokacin ba shekara, babu ranan, babu watan kafin a yi ranan ma tukuna, ba wai ana nuna shine farkon halitta ba. Labarin an yi shekara 50,000 kafin, ashe kafin sa ma akwai lokacin. Qawluhu hadithu sabqi huwa qaulun nabi, Sallallahu alaihi wasallam. Kataballahu al-maqadir, kataballahu maqadir al-khalaiq. Allah ya rubuta, ya tsara gwargwadon halittu, duka mizanin kiyasin kowanne halitta. Qabla mate, qabla an yakhluqa samawati wal arda bi 50 kam alf sana. Wannan hadisi ne akhrajahu Muslim, kitabul qadari, babu hijaju Adama wa Musa alaihi assalam, bi raqami, da wannan namba na hadisi 2653. Je ka duba. Idan tujadu mudda, an samu lokaci qabla khalqi samawati wal ardi, wal muddatu makhluqa, wal qalamu aidan makhluqun. In an sake bice shi ma kafin alƙalamin da zai aikin kuma, ai shi ma alƙalamin ya riga lokacin. Alƙalamin da ya tsara ya riga shi kuma 50,000 ɗin. Shi ma ba wanda ya san shi kuma yaushe aka yi shi, amma dai ya riga 50,000 ɗin nan wanda ya zana. Wallahu maktub, shi allon rubuce yake, fihi makhluq, lallon ma halitta ne. Hadha wa arshur rabbi fawqa al-ma'i min sinina bi muddatin wa zamani. Hada wannan kenan. Wa arshur rabbi, a lokacin al'arshin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, fawqa al-ma, ba san tun yaushe yake ba, amma dai a lokacin da ake wa'annan al'arshin na kan ruwa. Min qabl sinina, tun kafin shekaru, bi mudda wa zamanin, ba san za adadin ba, ba wanda ya san adadin. Arshullahi azza wa jalla qabla alkitabati, al'arshi kafin a rubuta komai, fawqa al-ma min qibal sinina allati hiya 50,000 sana. Kafin a yi wannan al'arshi dama tana nan, alƙalami na nan. Fal azmanu, lokuta, la tatanaha fil madi, ba su da ƙarshe a farko. Lakin idza unitum, idan kuna nufin bil azmani allati taqaddarat bi khalqi samawati, wanda aka shirya su ga halitta sammai wal ardi, fa nahnu ma'akum annaha laysat azaliyya. Wannan kwana shidan da aka yi na halitta sama ba su da, amma lokacin ya riga su. Wannasu mukhtalifuna fil qalami alladhi kutiba al-qada'u bihi min ad-dayyan, hal kana qabla al-arshi aw huwa ba'dahu, qawlani 'inda Abil Ala al-Hamdan. Wannasu mukhtalifu, mutane sun yi saɓani, fil qalami alladhi kutiba al-qada, wanda aka rubuta kaddara da shi, min ad-dayyani, daga mai sakayya Allah. Hal kana qabla al-arshi qalami aw huwa ba'da al-arshi? Qawlani inda Abil Ala al-Hamdani. Ya ba da nahar waye, la'allahu al-Hasan ibn Ahmad al-mauludu sana, wanda a fi shekara 488. Allah ya yi masa cikawa shekara 569. Magana mai sharhi ne ya ɗauko magana. Yani anna ahlal ilmi ikhtalafu hal al-arsh sabiqun ala khalqi al-qalami, lamarin ya koma can, aw al-qalamu sabiqun ala khalqi al-arshi. Wannan dai za a ce to su ma gabaki ɗayansu zamani ya riga su. Qaulani li ahli sunnah. القول الأول أن الله تعالى كتب المقادير قبل العرش. Ya shirya komai kafin al'arshi. القول الثاني أن الله كتب المقادير بعد العرش. لكن ابن القيم يقول: والحق أن العرش قبل لأنه قبل الكتابة كان ذا أركان.
Be ba sarƙe-sarƙe, baccinka kake. In kai baccinka a huta. Salman yi modani. Menene? Kullo. Ai na on kullo ai. Sai dai a biya mo somi. Mo somi. Amma kam o ɗaanaaki ai ko. Ya ka yanzu a bi nasu nan ne ko kuwa? Ya na'am ma ko. Eh, gaskiya ba wani baiti kusa dai wancan shafin dai wannan zai haɗo shi. Da wa tsaya. Menene ake cewa? Za ni ce ta tadda mu je mu ko kuma menene? Mai neman kuka. Kashin shanu ko na awaki? Eh, kashin awaki. Da Kano ina ya ga saniya. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين.